Taken karatunmu na yau shine fahayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka al-ula wa fiha al-mukhayyam walakinnana sabyul aduwi fa hal tura na'udu ila awtanina wa nusallamu. Wannan baiti in na karanta sa har tsika jikina tashi take yi, kuma daɗin shi a bar shi haka nan ka a fassara shi, sai dai matsalan ba kowa ya san ma'anar shi ba. Yake cewa fa hayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka al-ula wa fiha al-mukhayyam. Yace ku tashi ya ku jama'a zuwa neman aljanna, domin ita ce gidanku na asali, ita ce gidanku na farko, a cikin ta ne ke da kaimomi na musamman na rayuwa. Me yake nufi da ita ce gidanku na farko? Allah yake ce ma kakanmu, wa kulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Muka ce ya kai annabi Adam, ka zamna da kai da matarka a cikin aljanna. Sai ya kasance gida na farko na kakanmu ma'aikinmu annabi Adam shine aljanna. Ashe asalinmu shine aljanna. Sai da ƙarshe ya aza wata tambaya yake cewa fa hal tura na'udu ila awtanina wa nusallamu. Yace ya kai kyau, wai shin hal gidan nan na asali ko za mu koma a cikinsa? Wannan tambaya ce da kowa ya kamata ya mami ya ma kansa. Wai shin wannan gidan namu na asali aljanna har ko za mu koma wa nusallamu dan saboda mu rabu da wahala da jaraba ta duniya da kuma ta lahira? Allah dai madaukakin sarki yayi alkawari, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ya ku mutane, alkawalin Allah gaskiya ne. Me alkawalin da Allah ya muna shine duk wanda yayi abun ƙwarai zai maida shi a gidan shi na asali, duk wanda ya bi shi zai maida shi a gidan shi na asali, shine aljanna. Sai Allah ya ce kada rayuwar duniya ta shagaltar da ku, ta ruɗe ku, kada mai ruɗarwa ya ruɗar da ku. Wane ne? Shine shaitan. Shi yasa ya ce walakinnana sabyul aduwi fa hal tura na'udu ila awtanina wa nusallamu. Na tuno da wannan baitin ne kasancewar muna a lokacin Ramadan, lokaci wanda shine mafi sauƙin lokaci na samun dacewa da aljanna, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin abubuwa guda uku wanda dukkaninsu abubuwa ne wanda suke dalili na mutum ya samu aljanna. Abu na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana awwalu yawmin min Ramadan futihat abwabul janna falam yughlaq minha bab. Idan rana ta farko ta Ramadan ta yi, za a buɗe ƙofofin aljanna, ba za a liƙe ƙofa ko ɗai ba. Dan me yasa za a buɗe ƙofofin aljanna? Dan saboda mutane su samu damar shiga su yi abin da zai sa su a cikin aljanna. Sannan ya ce wa ghulliqat abwabun nar falam yuftah minha bab. Za a liƙe ƙofofin wuta, ba za a buɗe ko ƙofa ko guda daga cikin su ba. Dan me? Dan saboda ba a so su shiga a wutar. Sannan kuma sai manzo Allah yake cewa wa nada munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Ya kai mai neman alkhairi ka zo ga lokacin alkhairi yayi, ya kai mai neman sharri ka kare, dan a wannan watan ba a sharri. Sai da ƙarshe manzo Allah ya ce walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika fi kulli layla. A kowanne dare Allah yana ‘yantar da wasu mutane daga wuta zuwa aljanna. Ashe mu zage damtse domin neman wannan gidan namu na asali shine aljanna.